بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da jinjina da yabo da ya muna baiwa da ni'ima na sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don ci gaban karatun da muka ɗauka muka yi alƙawalin za mu ci gaba da yi. Muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, uwayenmu, kakanninmu, yannanmu, sa'o'inmu, ‘ya'yanmu, ƙannanmu, fuskokin da muke kallon juna masu albarka, muna roƙon Allah ya muna albarka gaba ɗaya. Allah ka yi mana arzikin shiga aljanna. Allah ya yi mana kurakuranmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana buƙatocinmu gaba ɗaya. Allah, yadda ka yi mana arzikin ganin ƙarshen waccan shekara ta 1446 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446, jiya Allah ya ƙaddari ashe muna cikin waɗanda za su ƙare wannan shekara. Wannan shekara ta ƙare. Yau muna cikin sabuwar shekara, yanzu haka muna cikin yini na ɗaya a cikin wannan sabuwar shekara, hijira 1447. Ya Allah, ya Allah, Allah, duk alkhairin da ka kaddaro mu da shi, in mai yawa na, ya Allah ka ƙara masa albarka. Allah, duk wanda ka kaddaro mu arziki ɗan kaɗan cikin wannan shekara, Allah cikin ikonka na kun fayakun, ya Allah ka watsa shi. Ya Allah, duk wanda ya fito cikin waccan shekara cikin wata jarrabawa ta damuwa, ta kunci, rashin lahiya ko rashin mijin aure ko rashin wurin zama ko rashin kaza kaza, ya Allah ka kaddaro ga shekara da muka shigo, duk matsalolin da muke ciki Allah ka fishe mu ciki ya Allah. Allah ya karɓa mana, Allah ka yi mana mawafaka. Allah ramma, muna cikin Suratul Nur, kuma mun kwana ayar da take cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. To yanzu kai ka san inda za a tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da yin talallabiya. Yan uwa, Suratul Nur mun kare maganar la'ani ko miji da mata aka samu misunderstand, ya ce shi cikin nan ba nashi na ba, an yi aron hannu an samo shi, ɗan gawa ba nashi na ba, na aron hannu ne. Kiya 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 aka je wurin alkali, kowa ya yi rantsuwa ya yi yaji, kowa ya rantsuwa ya ce ba nashi ba ne. To shi kenan yanzu aure ya riga ya rabu, kuma mun ji cewa magana ingantacciya ba su koma aure har abada, har abada. Kuma shi wannan ɗan ko cikin baya gadon wannan mijin wanda suka yi rigimar da matar, amma zai gadi uwa ta yi, kuma uwa ta za ta gade shi. Shi ko wancan uban da ya musun ɗan ba zai gadi yaron ba, kuma yaron ba zai gade shi ba. Allah ka tsare mu da mugu ya kaddara, Allah ka tuha mana asiri. Ta yau za mu shiga wata kissa munanna marar daɗi, amma kuma sai ta zamo alkhairi, ta zamo alkhairi, wanda wannan matsalar da za mu hau kissar ta yanzu, yanzu halin da muke ciki ta zama ruwan dare, ta zama ruwan me? Ruwan dare game gari, game ko'ina. Yau haka ɗaya wani zai zauna cikin ɗaki yana kwance, ya lallatsa waya te, ya ɗau hotonka, ya yi, ya gyara, ya yi editing, ya yi komi, ya ce ga kanan mazinaci kake. Haka kawai zai. Ko yana ganin ki ɗaya mai agwagwa ya aje ki sai ya ce wurin zina ta hito. Ko ya ga mai ɗan tsuntsun soyayyen nan ya aje ki sai ya ce ka gani ba can ta hito. Kaga duk wannan bai kamata ba, ina ta hito? Baka cewa mazinaciya ce, kai dai aje ta ka barta nan, ita da Allah, ita da Allah, ba ka da dalili na cewa zina ta yau. To wannan matsalar ba ta bar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kuma cikin gidan Annabi Muhammad wadda Annabi ya hiso a rayuwa ta yi, in dai cikin mata ne da ya aje a matan shi na aure, kai da aka tambayi a rayuwa a cikin mutane wa ka fi so, ya ce a mata ko maza, aka ce a mata, ya ce Aisha. A maza ya ce babanta Saidina Ababakarin. To wannan na Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ita minahikan Allah suka wa ƙazafin zina, mata Annabi Muhammad. Ga al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a hita yaƙi, ai ba mata guda ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, kamar hitilan mashin, a'a, Annabi yana da 11. Yana da nawa? 11.
Kuma ya zauna da tara a lokaci ɗaya. To idan tafiya ta kama a babe na adalci, saboda Annabi ya yi kowa adalci, ba za a ɗau wadda aka so ba kawai kullum a dinga ɗauka, saboda mai gidanki yana da wadata kawai sai ce an biya tiket mu tai Abuja, da ke za ana ko mu tai Dubai, da ke za ana ko za ana wurin shan iska, sauran sun koma tuka ba a zuwa da su. Annabi saboda adalci baya haka. Aqra'a baina nisa'ihi, Annabi yana yin ƙuri'a ne tsakanin matansa. In za ana yaƙi sai a samu abu a rubuta yaƙi, sauran takardun sai a rubuta Madina, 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 ko a bar su yanti. Adadin matan sai a naɗe, a naɗe, a naɗe, a watsa, a ce kowa ta ɗau rabonta, kowa ta duka ta ɗauka. In ki ɗauka ki ga Madina sai ki haka, ki ga Madina ki haka, ki ga Madina sai ki haka. Da ke ga gazau to te ki shirya da ke za a tafiya. Nana Aisha a cikin ƙuri'a da aka yi ba ta samu ba sai wanga tahiyar da za a yi. Allah ya ba ta nasara, sai ta ɗauko rabonta da ita za a yi tafiya a safar. Ta kimtsa ta yi komi, aka tafi da raƙuminta na musamman, raƙuminta na musamman. Arama in Allah ya kawo kaya, in hajiya ta tuwa sai mata mota, iya sai mata mota. Ba laihi na ba, ba laihi ba ne. In Allah ya ni'imta to ba laihi ba ne. Nana Aisha aka bata nata raƙumi. Suna wani abu da ake ce mahudaci. In ba kunan 'yan binni ba, mu dai can yaranmu wa'anda a ƙauye ko ba da wannan ba suna hawan raƙumi, in ba yanzu da abu yayi yawa ba. E da mu ko amarya sai ga an ɗauko ta saman raƙumi. Saman mi? E su uku aka azawa, da amarya da babba ake babba abike ta da ƴar ƙaramar yarinya wadda kai musu hidima. Su aka aza saman raƙumi, a yi mai kwalliya, a yi mai ado, a aza su can sama. To su ba haka nan suka yi ba. Akwai wata ƴar bukka da suka yi. Ita wannan bukka an yi mata tsari mai kyau, an gyara, an yi wurin zama, an lulluɓe, ba ajin rana, ba ajin komi. In ruwan sama aka yi, ruwa ba su jiƙa ka. To irin wannan aka wa Nana Aisha, tana ciki. Kuma in ta taho shigewa ɗaya ta kai, in za a ɗauka tana ciki, masu ɗauka ɗauka ɗaya suka sai su aza saman raƙumi. To aka je inda aka je, aka zauna, aka yi abin da aka yi na yaƙi, aka ƙare. Sai aka ce ana buƙata a tashi, yanzu za a tashi, an gama, za a dawo gida. Nana Aisha tana ba da wanga labari. Ta ce ko da aka ba da wanga labarin, buƙata ta ɗan adam ta kama ta, ta je ta ɗan biya buƙatarta. Ko da ta taho, ta yi kusa ta kawo wurinta, ko da ta lalaba wuyanta haka, sarƙarta ta haɗi, kuma sarƙa mai tsada, kamar yanzu kina da zinari isasshe, sarƙa ta zinari isasshiya, sai ki je wurin yauce ko wani abu sai ta haɗi. Ai ina ganin kina lalaba ba ki ji kilan ma wata sai ta haɗi, wayo ni Allah ban gane ba. Nana Aisha ta yi yuton ta koma dan ta nemo, ta je kuma ta daɗe tana nema ba ta ga abin ba. Cikin ana nan, ana nan, ana nan, ana nan tana ta nema, sai Allah sa ta gan shi. Ko da Nana Aisha ta taho babu kowa. An yi mi? An tashi. Su masu kula da ɗaukar huda jinata a aza saman raƙumi sun tallabi hudacin, sun aza, sun aza Nana Aisha na ciki. Nana Aisha ta ce kakki mamaki an ce an tallaba an aza tana ciki, ba a ji nauyi ba. Ta ce a wannan lokacin mu ba mu ci mai ba mu ci abin daɗi da za mu yi ƙiba ba, haka muke bushe, kuma gani ƴar ƙaramar yarinya, gani ƴar ƙaramar yarinya, ban yi ƙiba ba, ban yi kice ba, ban yi mai ba, ban da nauyi. Masu ƙarina suna tallaba sun ka aza ina ciki, an ka aza saman raƙumi kawai an kai ta tafiya. Ko da ni taho babu kowa, lada iya wala mujiba, in ji Nana Aisha.
Nana Aisha ta ce tana ganin haka, ta ce hasbi Allahu wa ni'mal wakilu. Kuma dare na, sai Allah ba ta basira, ta ce to yanzu bari in tsaya nan, ban zuwa ko ina, saboda in an ka te an ka bincika ba a gane ni ba, to direct nan wurin an kayo don a bincike ni. Ta ce tana nan tana addu'o'i, ta bar ma Allah komi, an shiga matsala. Sai duk da yake kwana ɓarawo ne, in ji Bahaushe ko? Ta ce galabat ni ainaya, sai kwana idona ya rinjaye ni, kwana ya rinjaye idona, sai ni ɗaya kwana. Can akwai, kun san idan an je yaƙi akwai wa'anda aka bari baya don wa'anda na kasa, su ba tasowa tare da su, da wa'anda na gaza da sauran abubuwan da aka bari sai su tattaro sai su taho da su. To an bar Safawan bin Mu'attal Asalami da shi da an bar shi saman ya taho da raƙuminsa. Yana can ko da ya taho asuba ta so yi, ana ɗan ganin duhu duhun mutum inda yake. Nana Aisha ta ce ya hango ni, duhu ya fara ɗebewa, haske haske ya ɗan fara shigowa, ya gano ni ce, saboda ya san ni suna shiga, yana cikin gwanda a ƙudda ƙurin annabi, yana shiga inda muke kamin Allah ya sauko da ayar hijabi inda Allah yake cewa ana ramma.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ka san hijabin kala biyu na, ban son wa dawo, ba wai ba ita nika so ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayri nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu.
بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
Mutai dai.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Kusa kai.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
To ya isa, ka kawo gabar da muke buƙata. Kamin a saukar da wannan ayar, kwaji wa gidan annabi ya kai gidan annabi aka ya da Allah ya ko gwamna ya ce kwaji wa ta gida ne, akwai rigima a wallahi, duk tarewa muka yi can. A to kuɗin mu ne, ba kuɗin mu ba ne? Wallahi kuɗin mu ne, kuɗin mu ne, allocation ɗin mu na aka bai, duk abin da ya kai namu ne. To duk sahabin da ya ji yunwa har zuwa suka yi sai an jira in ba a gama ba, a cika gidan makil, ana jira a jidda abinci a kawo. Annabi kuma yana jin nauyi, bai iya musu magana saboda karamci da mutunci irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai iya cewa ku bar min gidana, bai iyawa. Sai da Allah ya saukar da wannan, ya ce to yanzu an kashe zuwa a jira abinci hina, kowa ya zauna a tsaya kawai, ka a shiga gidan annabi sai ya abinci ya nina, ko abinci ya nina sai annabi ya inviting ɗinka, sai ya ce to mu taimaki abinci. Allah ce kuma daga yau ko tambaya ta kama in za ka tambi matan annabi wata matsala ko wani abu, to kakka taho ga su suna ganin ka kana ganin su, a yi a kan shamaki, ka tsaya bakin gina ka ce musu inna mi akaza, don ko kai ka aihe ta innaka ta yanzu, ko kai ka aihe ka. To ta ce ya san ni kame a saukar da wannan ayat. Ni na nan kwance, ta ce sai ni ji abin da ya tayar da ni na magana te, yana hango ni ya gane ni ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ɗaya faɗa kenan. Yana faɗin wannan kalmar, na Aisha ta ce wannan kalmar ta tadda ni, sai ni zabura, ina hango mutum sai ni sauri ni dawo da jilbab ɗina, da ta ɗan ja jilbab ɗin, sai ni sauri ni dawo da shi haka nure huskata niƙabin ku ko.
Ta yi sauri ta dawo da shi, ta rufe huskarta. Tana rufe huskarta, ya taho, ta ce wallahi ma kallama ni, bai ce min ya an kai ba, bai ce min me ya faru ba, bai ce min lahiya ba. Haka ɗaya ya riƙa ragwamar raƙumi, ya kwantar da raƙumi, ya kwantar da raƙumi, bai ce min uffan ba, ni ban ce mai uffan ba. Ya kwantar da raƙumi, na hau raƙumi, ya tayar da raƙumi, ya ja raƙumi, muna tahiya kurame, bai ce min komai ba, ban ce mai komai ba, har inda an ka cimma mutane. Kai, Allah ka raba mu da minahiki, Allah ka raba mu da minahikan Allah. Aka dawo, an sauka gida yanzu an dawo. Nana Aisha, kusa idan baka saba tahiya ba, ko ka je wani wuri, yanayi, canjin yanayin wurin ko ruwa na sa in ka dawo ka ɗan yi zazzaɓi. Nana Aisha an dawo, sai shugaban minahikan duk duniya, shugaban munafikan duk duniya, kai har lahira, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yana ganin Safawana an iso, an ga Safawana shi ya ɗauko Nana Aisha. Wallahi ɗaya sai ce, aha, dama haba, ai kamu mun san haka tana faruwa. Ya tsaya da ita, sun yi shegantaka, ya yi lalaci, sun yi lalaci, sun yi zina. Duk inda ya zauna hirar da ya kai kenan. Kun san shaidan ba kyau. Wallahi maganan nan ko da an ka ce miki a kwana ɗaya garin Madina ko ina ya ɗauka, ko ina ya ɗauka. Boya Allah bata ko san abin da ka faruwa ba, tana can tana zazzaɓi. Daga ciki akwai sahabbai masu imani guda uku waɗanda wannan ƙaddara ta rutsa da su. Akwai Mistah, shi Mistahu ma ɗan uwanta na, dan ɗan gwaggwat babanta ne Sayyidina Ababakar. Akwai Hamnatu bintu Jahash, akwai Hassanu bin Sabit. Waɗanga duk jigajigai ne, masu imani ne, amma tarkon ya rutsa da su. Su ma suka ci gaba da shiga cikin waɗanda suka watsa labarin. Nana Aisha tana can tana jin jiki, bata san abin da ka faruwa ba. Magana ta kai kunnan Annabi Muhammad, magana ta kai kunnan babanta, ta kai kunnan innata, kowa ya jiya abin da aka yadawa kenan. Tana nan kwana ɗaya ba ta da lahiya, kwana biyu, an ɗan dogon lokaci, ta yi kwanaki. Kun sa a wancan lokacin ba a yoce a cikin gida, ko yanzu kar ta yi ƙauye babu ruwansu da yoce cikin gida. Mata suna da lokuta biyu na zuwa wurin biyan bukatansu, ko da yin sallah asuba ko kuma bayan magariba. Nana Aisha ta ce a wancan lokacin sai dai mu hita waje. To da jikina ya ɗan fara bani dama, sai ni da wadda ka yi min hidima sai muka tashi muka je don biyan bukatanmu. Mun te mun ƙare mun dawo saman hanya, sai ita wagga wadda ka yi mata hidima, goggot babanta Sayyidina Ababakar, ita adda ɗa Mistahu, sai ta yi tuntuɓe, sai ta ce tir, Allah tsine ma Mistahu. A'a, sai ta yi sai ta haba, hankalinki guda kuwa kina tsine ma ɗanki haka ɗai? A'a, Sake ta sake wani tuntuɓe, ta ce tir, Allah tsina Mistahu. Wai menene kika? Yace ta ce danki nika ɗebe masa albarka. Yace me ke faruwa ne? Ta ce me ke faruwa? Ta ce baki ji ba, baki ji ba, an zarge ki da Safwanu, an ce kun yi lalaci, an ce baya an wuce yaƙi ya wuce, ke da Mistahu kun tsaya, kun tsaya ke da Safwan kun tsaya kun yi zina. Nana Aisha ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ce ciwon da nake da shi sai ya ƙaru. Sai mi? Ta ce wallahi ciwon sai ya sake ƙaruwa. Muna isa gidana, ta ce ina isa gidana sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Dan dama tun kame haka nan ta ce ni na kasa gane me ke faruwa, irin son da Annabi kai min, da tausayin da ya kai min, da ƙaunar da yake nuna min, tun san da an ka dawo yaƙi ban da lahiya bai taho mun ka zauna mun kai magana ba. Kun san abin da ɗaya kai in ya taho, in ya taho bakin gidanta, ya tsaya bakin ɗakinta, sai ya ce kai fa haluki, ya kike? Sai Annabi ya tahe shi. Don Allah akwai question mark. To ita ba ta yi tunanin wani abu ba. Tana dawowa sai Annabi ya zo, ta ce da Allah ya Rasulallah, ka ba ni dama ka yi min izini na je gidan mahaifana. Ke ji haka aka cewa ke jiya ka ba ni dama. Eh, ka san an ran ba su iya ba, ko da yanzu ba gane ba kai. Eh, ta kamata irin haka nan. Haka dai za ta makin didigi zan na gida. Wani nasa ganewa an mai gidan daɗa. Kai ko ita ko da ta wadai kai muna da biki gobe. Wai wai kai wallahi akwai renin wayo da yawa tsakani da Allah. Wai muna da biki gobe. Ko to dar ce ma wayo anti ta abba ta da lahiya. Wai shikenan gobe dai haka dai za ka ga tana shiri. Ka ce na ta ce ba na ce ma anti ta abba ta da lahiya ba jiya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wayan ga wai mata ne kuma. Ba san kiman mai gida ba, ba san neman izini ba, san ba da labari ba. Ke ba da labari daban, neman izini daban. Sai na Aisha duk kurciyarta sai ta ce ya Rasulallah, ka ina neman izininka ka bani dama na je wurin mahaifana. Sai ya ce na baki dama. Ta ce ni kuma ina son in te in yi ta haƙiƙi in tabbatar shin abin gada aka zargi na shin haka ɗin ne kowa. Tattaso ga ta nan ido rihe cikin baƙin ciki da damuwa. Tattaho a wata ruwaya ko da tattaho gidansu kamar ofceya ne haka, uwar tana ƙasa, baban yana sama yana karatun Alƙur'ani. Ta isko mahaifiyar ta ce ya umma, wai haka na ji wata magana abin da ake cewa kaina? Ta ce i wallahi ɗiyata. Tana ce mata haka sai ta rasa kuka. Ta ce ɗiyata ki yi haƙuri, ai sun ci mutuncinki. Ya ce amma ki yi haƙuri, duk matar da ta samu jarrabawa Allah ya mata kyau, dan na Aisha akwai kyau. Ayya akwai kyau, hayya akwai kyau, ga kurciya ga kyau. Ya ce duk mace da adda kyau irinki kuma ta je gidan aure tana da abokanin zama, kuma mijin nan ya nuna mata ƙauna da soyayya, to sai ta samu jarabawa. Sai na Babakar yana can yana karatu sai ya ji kuka, yadda yake cewa me ke waruwa? Sai ta ce a wannan maganar ta da aka yaɗawa bata ma jiya ba sai yanzu. Sai na Babakar sai kuka, shi ma sai kuka, hawaye dar. La haula wala quwwata illa billah. Kai mina kai Allah ka isan mana gare ku. Kun ka sa annabin mu bakin ciki, kun ka sa nana Aisha bakin ciki, kun ka sa sayyidina Abubakar bakin ciki, kun ka sa Ummu Ruman bakin ciki, kun ka sa Safwanu bakin ciki, kun ka sa sauran sahabbai bakin ciki, dan biyan wata buƙatar ku. Nana Aisha Tun sanda ni taho gida hawaye ba su kace min ba. Har sahe, har sahe kuka ɗaya ta kai. Ta ce wallahi ba ta yi kwana ba. Kuka ta kadarza, shi ɗaya ta kadarza. Kuma aka samu jarrabawa. An daɗe kamin ta ji labarin ga, kuma aka samu jarrabawa tun dawowa yaƙin nan Allah bai kawo wahayi ba kan matsalar ga alwalita. Annabi cikin damuwa, baban na na Aisha cikin damuwa, innata damuwa, sahabbai sauran sahabbai damuwa, Safawan damuwa. Kuma Allah shi dai zai wanke lura kuma bai kawo komi ba, bai ce gashi ba. Annabi ya yi ta jiran wahayi, ya yi ta jiran wahayi, ya to wahayi bai taho ba. Sai kira Usama da Sayyidina Ali, ya ce ku taho, ni kuka bani shawara ga iyalina, shi in rabu da su ko in yi a'a? La haula wala quwwata illa billah. Yanzu nan ni da ku mun gano annabi ya san gaibi. Annabi ya san gaibi. To duk wanda ya ce miki annabi ya san gaibi, sai ki ce mai ƙarya ka kai. Dan da annabi ya san gaibi haka na faruwa? Ba ya faruwa. Usama sai ya fara magana, ya ce ya Rasulallah, mu wallahi ba mu san komai tare da iyalinka in ba alkhairi ba. Wallahi mu alheri dai muka sani da iyalinka, mu ba mu santa da wata matsala ba. Sayyidina Ali to shi ya ɗan yi magana, sai ce to ya Rasulallah, ka kalli abin da ya yi maka, mata dai ire-iren ta ga sunan da yawa. La hawla wala. Nana Aisha ka bar labari. Ya ce mata ire-irenta Allah bai sa ma kunci a rayuwa ba, kai ka wuce ka shiga kunci a rayuwa. Da haka mata ire-iren Nana Aisha suna da yawa. Amma ka te ka tambayi yarinyar da annan gidanta wadda kai mata hidima, ka ji ita ko ta baka labari dan ba ta yi maƙarya. Annabi ya sa ya kira wannan yarinyar mai mata hidima, ya ce miki sani ga Nana Aisha? Ta ce wallahi ni ban san komi gare ta ba in ba alkhairi ba, illa dai na san in ina ga wani abu wanda nika yi cewa shi a aibi gare ta na zama wata yarinya, ana iya kawo mata garin abinci ko kayan abinci, tana nan ta je ta yi kwana ta ƙyale tsuntsaye da kaji su to su yi ta ci. Ta ce in akwai abin da za a suka to shi ɗaya za a iya cewa Nana Aisha ta yi wanda ba daidai ba, ko shi saboda zama wata karama. To sanda aka yi wa gama ganat, yanzu Usama ya ce ba a san komi wa iyalin annabi ba in ba alkhairi ba. Sayyidina Ali ya ce to kadiba Allah da bai sa bakunci ba, in irin tas da yawa suke. Ita kuma yarinya da ta tota wadin magana nan sauran sahabbai ma suka ce ke sadiki rasulullahi, an kaɗan buɗe mata ido, sadiki rasulullahi, to da ma annabi gaskiya. Ta ce ni wallahi abin da ni sani kenan. Ta ce shi na sani kawai. Sai annabi ya tashi ya hau membari a garin Madina, sai ya ce wa zai min maganin minahikin Allah wanda cuta ta ta kai matuƙa gare ni akan iyalina, ya cuta min a iyalina, ya kuntata min, ni ban san komi ga iyalina ba in ba alkhairi ba, kuma ya cuta min, ya kuntata ma abokin hidimata Safwanu bin Mu'attal Asalami, bawan Allah an yi mai kazahi. Nan akwai wani Sa'ad bin Abi Mu'az, sai daga hannu ce ya Rasulallah gani, in yana cikin kabila Aus, kabila ta, faɗa min shi yanzu ina ɗebe mai kai, wallahi ɗebe mai kai zan yi. In ko yana cikin ƴan uwanmu Khazraj, to ka gwada mana shi, ka ba mu umarni ka ce mu ɗebe mai kai, wallahi za mu ɗebe. To can cikin Kharaj, Khawarij akwai ɗan uwansu su ko sai ya tashi, kuma bawa Allah ne. Khazraj ba Khawarij ba, Khazraj. Sai ya tashi ya ce ba ka kashe shi wallahi. Ke ga shi ma shaidan ya yi mai aiki. Ya ce ba ka kashe shi, ya ce wallahi in cikin ku yake an annabi ya ce mu kashe sai mun kashe shi. Dan uwan Sa'ad bin Mu'adh shi ma ta ya ce wallahi sai mun kasai.
Sai masallaci ya rikici. Masallaci ya mi? Ya rikice. Annabi na saman membari yana cewa a saurara, a saurara. Can dai aka samu aka saurara. Annabi ya sauko saman mambari, masallaci ya rikice, an wace. Daga nan sai ya yi gidan Sayyidina Abubakar, ba na Aisha na can ba, sai ya yi can gidan. Ko da ya je da Ummu Ruman da Sayyidina Abubakar, kamar yadda muke na haka, a ce wanga Sayyidina Abubakar ne, wannan Ummu Ruma ce, suna rirriƙe da Nana Aisha saboda yanayin ta shiga. Yana sallama sai ya taho, sai ya tsaya. Ta ce wallahi tun sanda aka zargan da wannan abin, annabi bai taɓa tahowa gaba na tsaya ba, bai taɓa ba. Da ya tsaya sai inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu, ya gama wannan gaba ɗaya. Sai ce ya Aisha, abinda aka zargin ki da shi, in ke san ki aikata, ki tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubarki. Bayan ya haɗu ga maganat, Nana Aisha ta ce yana gama maganganun da ya kai, sai Allah ya ɗauke min hawayen da ka zubo min gaba ɗaya sun ka ɗauke. Sai ta kalli babanta, sai ta ce ya aba ko ya abati ajibi Rasulallah. Ta ce baba, ba manzon Allah ansa. Sai sayyidina Abubakar ya ce, ya kalle ta ce ma adari ma a kulil rasula, ban san abin da zan ce ma annabi manzon Allah ba. Ta sake jiyowa nan ta kalli mamata Ummu Ruman, ta ce ya ajibi Rasulallah, ki ba annabi ansa, ki ba manzon Allah ansa abin da ya magana. Ta ce wallahi ɗiyata ban san abin da zan ce masa ba. Nana Aisha ta sake zaunawa, ta ce tau, ita ma ta yi inna alhamdulillah da sauransu. Kun san dai yaji na an kai ko? In ke tawa kina asibiti fa? Ayya. Bayan ta ƙare ta ce to ni ƙarama ce, ƙaramar yarinya ce, kuma ni ban yi karatun ƙur'ani da yawa ba. Yanzu in ni ce muku ban yi ba, ga abin da kuka jiya a zukatanku kuma kuka yadda, za ku ƙaryata ni. In na ce na yi, ga abin da aka faɗa muku kuka gasgata shi, za ku yadda da na yi, kuma shi Allah ya san ban yi ba. Amma dai abin da zan cewa tsakanina da ku kai annabi sallallahu alaihi wasallam, zan ce kamar yadda Yaqubu alaihi salam ya ce ma ‘yan uwan Yusuf alaihi salam, alaramma inda yake ce musu fashabarun jamilun.
فصبر جميل.
Wallahu almusta'an.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Ba ita ba, dawo waccan ne.
فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Sai ta ce fasabarun jamil, ni dai zan yi hankuri mai kyau ga wannan matsalar, amma abinda zan ce muku wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Abinda aka siffanta ni da shi na cewa na yi wannan lalacin, to shi Allah in na yi ya sani, in ma ban yi ba ya sani. Tana waɗe haka ta ce kawai sai ni ce suke ni, sai ni ta gincire ta yi kwancinta. Ko da an ka to wannan lokacin wa bai ko zauna kusa gare ta ba, gehe ya koma an kai shi annabi aka yi wannan maganat. To ana haka ta ce annabi bai bar wurin ba, yana nan Sai abun da ka taho mai irin yanayi na canjin yanayi na wahayi, sai gashi ya zo masa, kuma lokacin ɗari ne. Lokacin mi? Ana cikin tsakiyar sanyi, sai ga annabi na zuwa ya shiga yanayi irin na in wahayi zai taho masa. Can can yanayin duk ya jaye ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na dawowa normal, wannan yanayin ya jaye mai. Abun da ɗaya ce, ya Aisha, abshiri fa inna Allah qad barra'aki. Sai ce, ya Aisha, ki yi bushara, Allah ya wanke ki. Sai na Abubakar na jin haka, Ummu Ruman na jin haka, sai Ummu Ruman ta ce tashi ta rungumi annabi sallallahu ta yi wuri ne. Ta ce wallahi ba na zuwa, kuma wallahi ban gode mai, kuma ban yaba mishi. Ke ma da kai baba da ke Ummu Ruman duk ban yaba muku, ba na yaba muku, dan abun da aka faɗa duk ya zauna a zuciyarku, kun yadda da na yi. Ta ce ni Allah kawai zan wa godiya, shi da ya wanke ni, shi da ya mi, shi da ya wanke ni. To taƙaice wannan ita ce ayoyin da za mu karanta, sai da Allah ya kawo aya ɗai-ɗai guda 10 jere ana wa nana Aisha wanka. Ta wanku ko ba ta wanku ba? Akwai sauran datti? Ka yan shi'a, Allah la'ane ku, Allah ya la'ane ku. To nan na za mu ji wayanda aka wa hukunci da irin abin da zai taho nan ƙarƙashin ayoyin. Ana nan sai ka sake jan aya ka innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
To mu ɗauka daga wannan ayat, sai da an ka jero ayoyi guda 10. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Kun ji kalmar ma yadda Allah ya ambace ta, ifk. Wayannan da suka zo da kirkiran ƙarya minahikan Allah, usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikinku. Wato in kaga ana ma sheri, kakka yi zaton na nesa ne. Kuna fahimta maganar? Kakka yi zaton na nesa ne, na jikinka ne. Wallahi wasu ne na jikinka, na su ne na jikinka. Sai ka rasa ganewa. Za a ga wani ya to yana taimawa su hauru masu wari, a nema dariya, dariya ba so ba, in ji Bahaushe. Wallahi haka ne, dariya ba so ba. Usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikinku. Sai Allah ya ce ya ku masu imanin ƙwarai, ya kena na Aisha, ya Rasulallah, ya Sayyidina Abubakar, ya Safawan, ya Ummu Ruman, wa ya sa'ir sahabatul mu'minun, la tahsabuhu sharran lakum. Kada ku yi tsammanin, kar ku yi zaton wannan abun da an kai zai zama mugun abu gare ku. Bal huwa khairan lakum, kai alkhairi ne gare ku. A rayuwa da yawa abun da zaka zaton alkhairi na ba alkhairi ba ne. Da yawa abun da zai zo ma a siffar ba na ƙwarai ba sai ya zama makami. Shine Allah yake cewa alaramma.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Nan dore yi tambaya, duk dai wadda annan, duk mace da ta kirki, ko tana zina ba ta so a ce mata mazinaciya.
Haka ne ko ba haka ba? Da yawa kake ganin karuwai, karuwai, ka ji suna kokawa, suna kuka, ba su son ɗiyansu su zama mazinata. Me yasa? Kuma su hanyar suka ci, hanyar suka sha, suka yi musu sutura, suka cin abinci, amma tana kuka ba ta son ɗiyarta ta bi hanyar da ta bi, saboda ba abin ƙwarai na ba. To da Allah nan wace taka tunanin yanzu a kalle ki ɗaya a ce innaki mazinaciya ce, ya zaki ji? Ke ba innaki da ta aihe ki ba, mijinki da kun ka haɗu kina da haure 30, yana da 30, ya aure ki, wata ta gane ki ta ce la ashe ke mijinki mazinaci na. Da Allah ya ki jiya? Da Allah bata soka miki mashi ba? Ta soka miki mashi. Kila ba ki ko tsayi ki bincike ta ke kawai wata nan ƙarshen ta faɗuwa za ta yi. Ko da ta taho ba bincike, kila wai mai za ta yi su ta bala'i, maciyi amana, azzalumi, yan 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 yan. Ashe ba abin ƙwarai na ba. To ina ta ga irin mata Annabi Muhammad, na Aisha. Akwai wani sahabi, in ban manta ba ko Abu Ayyuba ne al-Ansari, sai ya taho gida ne. Kai, ku ce Allahu akbar. Akwai masu imani na gaske. Ya taho sai mata ta ce mai, shin wai kaji abun gada kun san in abu ya samu, hey, in abu ya samu a unguwa, ai wata guda za a kashewa naka na, wallahi wata guda. Duk gidan da ka je labarin na, duk inda ka gana kuskus shi na. In kin taho da masu tsini da baki. Haka kawai gashi nan shi aka ta yi. Tana tahowa ta ce mai, kaji abin da ake faɗa ga Nana Aisha? Ya ce na ji maganar ƙarya. Ya ce na ji mi? Mata ta ka faɗa mai magana fa. Kina husanta, ku bari ma ku ji yadda magana take. Ke yanzu in keta ta bala'i za a yi wa. Wallahi ta bala'i ga magana da ya faɗa mata. Ya ce na ji maganar ƙarya, minahikai sun yi ƙarya. Ya ce ke in tambaye ki, kina iya yin haka nan? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Allah ya tsare, Allah ya kare. Ya ce to wallahi ine miki rantsuwa Aisha ta hiki. Kun ji ga maganar? Ke yanke ta yana gani ai sai ke yaji. To tun da ta hini ta ka aure ta to kuma. Kuma wallahi matan nan bata ce ofan ba. Ta san na Aisha ta hita. Yanda Allah in ba mai imani ba zai kalli idon mata te ya faɗa mata haka. Ai ke san wurin mace ɗaya ko wurin miji, kakka yabi wata mace yabo na jinjinawa in ba wani aiki alheri Allah ya saka da alkhairi ba gaban matarka, ka soka mata kibiya. Ke ma wallahi ko namiji duk yadda ke kake yabai gaban matarki, yabo dai na cewa ka kyakkyawa da shi mai ba ne ya ciki. Wallahi ina ga miki ba ne ya ciki ba haka nan. E ɓoye abinki, wallahi wallahi ana samun matsala. Wallahi ana samun matsala. Sai ce to wallahi Aisha ta yi ki, ke ba ki iya haka nan ke a matsayinki, to ina ta gana na Aisha. Ai ba abun alheri ba ne ko? To amma ita na Aisha ai ya zama mata alheri. Da ba a yi haka ba ai ba a sauko waɗanga ayoyi dan na Aisha. Ke yanzu duk wanda zai ko aya ɗaya wanda Allah zai sauko sanadiyan mutum, ke ko kahiri ki ga an saukar da aya kai ne ya kai ɗan iska na ƙwarai. Ko kahiri wallahi, ko kahiri ko lalatacce ki ga ana iya saukar da aya saboda shi, wallahi ba ƙarami na ba, tatacce na ya kai ya kai. Wala duk yan ƙananan ya iska Allah bai kowayen su. Bale a sau Qur'ani yanzu gashi nan muna ta karanta kuma har kiyama. Ai ya zan ɗauka ga Nana Aisha. Ai kun san in bakin ciki ya taho, an ka shiga bakin ciki, in damuwa ta yaye sai kuma ba da labari. To wallahi sai Nana Aisha ta koma tana alfahari da wanga abin da ya faru. Za mu kai la tasabuhu sharran lakum Allah ce kakku yi zaton wanga abun sharri na gare ku, bal huwa khairul lakum. Allah ce alheri na gare ku, alkhairi na gare ku. Sannan wa'annan da suka kirkiro wannan maganar, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism, kowane cikin su ya tallabi, ya yanki wani kashi, kaso na zunubi. Wallazi tawalla kibrahu minhum, amma wanda shine jigo matsiyacin katon minahikin, Abdullahi bin Ubay bin Salul tsinanne, Allah ya ce shi kan walahu azabun azimun, wallahi yana da azaba mai girma, ko bayan nan duniya lahira sai mai azaba. Tunda ya ci mutuncin annabi, yasa annabi bakin ciki, yasa nana Aisha bakin ciki, yasa sahabbai bakin ciki, yasa Abubakar bakin ciki, yasa Umar Ruman bakin ciki, yasa sahabban bakin ciki. Allah ce sai mai azaba mai girma ranar kiyama. Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Arama mi'a ta biyu.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ce laula idh sami'tumuhu, wai me yasa, halan me yasa sanda suka ji wannan maganar, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, maza masu imani da mata masu imani su wa kansu zaton alkhairi. Haka aka son mai imani ya zamo. Idan mutum an ce ma mutumin kirki ne, an ka to an ka ce ma yayi kaza, kakka yadda da yayi, kakka yadda da yayi, bale ka zauna haka ma yadawa. Kai, ni ban yadda ba, ni dai sai an yi bincike na gano. Yau haka muke, haka muke. A da an te an ka ce mata ke ashe wai malam wani dan iska na, ta ce aha, ke yanzu ki jiya, wai shikenan, wani ta jiya ashe ta ɗaya da ji. Shikenan in tattai sai ta ce in tattai ita ma yaɗawa za ta yi, in tattai yaɗawa za ta yi. Why? Ina dalilai, ina hujjoji? Yanda za a tsare ta, to ke ce malam wani ɗan iska na, ina dalilanki? Eh, to wance ta ce min ɗan iska na. La ilaha illallah. Wallahi da ana bulala sai mu muku 80 80 80 80. Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, mai imani maza da mata masu imani zaton alkhairi suka wa ƴan uwansu in an ce in an soke su da wani abu. Yanzu da Allah idan an taho a bike zamanki, ke san a bike zama har dai in ba a zaman ƙwarai, kina son mugu abu yawar mata ta ji daɗi. Eh, an ka taho an ka ce a bike zamanki tana zina, ke ce wallahi ban yadda ba, ƙarya ta. Ke dai san kun dai san ina rigima da ita ko? To wallahi cikin halayenta da ɗabi'unta ban san zina ba, amma dai muna bala'i da ita, kuma kun san ban son ta ko? Amma ba ta zina. To ke cika mumina malama, ke cika mumina. Ai akwai Zainab binti Jahsh, matar wace? Matar wace? Akwai Hamnatu binti Jahsh, wanda suna cikin wanda za mu haɗa muku su sai da an kai musu buloli. Ƴan uwa ce ga Zainab binti Jahsh. Kuma na Aisha ta ce cikin mata annabi babu wadda muka tserere ni da ita na ganin kowace na ganin tana iya shiga gaba in ba Zainab ba. Ita ɗaya ka nuna ƙisa, su ɗaya ka gogayya ita da Nana Aisha a cikin gidan. Duk wadda ba nan ba Nana Aisha ta take ta, amma ita da Zainab aka haka, yau ga ta yi haka, gobe ga ta yi haka. Amma da aka taho da wanga abun ya faru, ta ce wallahi ƙazahi na Aisha ba ta wannan. Wallahi ta ce da Allah yanke ta, a ba ke samu dama ba, ke samu dama. Zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ya ku bayin Allah, idan kun ji maɓannaci, magulmaci, annamimi ya zo da barkata da magana ta ɓata wasu abinda babu dalili, kar ku yadda da wannan magana. Kuma in an waɗa miki inda an ka waɗe ta, ki batta nan.
Wallahi, wallahi, kun ga wanga lokaci da muke ciki na wannan wayat, eh, na wannan wayat, ki shiga Facebook a turo wani sako, ki liking ko ki sharing ko mi kuma ko ki comment. Na rance da Allah, duk wanda ki ranar kiyama sai an tambaye ki ga abin nan. Ke ji ɗaya wani ya zauna ya tsaro magana ya ce kaza, ki liking, ke yadda kenan, ki sharing, ke yadda kenan, ki comment, wallahi sai Allah ya tambaye ki ranar kiyama. Kina nan ke san an yi. Da haka ya bayin Allah, mu zamo masu zaton alkhairi ga 'yan uwanmu, sai mu samu rayuwa mai kyau. Allah ka yahi mana kurakuranmu. Dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha, sai su ce wannan kirkire ne, kuma kirkiren bayyanannen kirkire, dan bai yiwuwa a ce mata annabi tana zina. To da Allah ku bari in tambaye ku, yau ya hanka ce mata annabi na zina, to da Allah matar wa za ta ragewa? Eh, yanzu irin yadda annabi yake ya yi kowa daraja sama da ƙasa, kima da mutunci, Allah ya ɗauko muguwar mata ya bashi. Sannan bari in tambaye ku, kai na Aisha fa, ko da an kai mata aure, ko da an kai mata aure, bata ko san wani abu shawa ba, yar shekara 9 ce. Sannan bari in waya muku, mahi yawa duk matar da ta yi aure tana ƙarama, bata san kowa ba sai mijinta, bata girma gidansu ba, mawuyaci na ka same ta bayan ta aure ta zama zinaciya. Wala mawaci ne. Wannan da haka suna zinace zinacen nan, dama qualifying ne su, dama qualifying ne. Kame a ta yi akai, kame a ta yi auren yi akai, shi yasa kawai, shi yasa da kaka ganin da wuya kaga an ce ga mace aure tana zina, sai ga mutum ya taho kwanto aka cewa ko yana shiga ta keta mai kuwa. Yanzu ko ba sai ya te gidan ba, kira ɗaya kai ta waya, ina hotel, ko ya taho da mota a shige aje, ko abin da ya kama da wannan. Wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ma an ce lokaci yayi, muna da aya 8, to mun bi ka aya 8 kenan, kissa bata kare ba, mun bi aya ma aya 8. Wani zama insha Allah za a dora bayan an kai kissa, za mu ji fawaid abin da a ciki da kuma kiraye-kirayen da 'yan uwa muka kiran junanmu don Allah mu zan masu tuha mu juna asiri, mu zan masu tuha mu juna asiri. Ya 'yan uwa ɓoye Allah, ki zan mai tuha mu, ki zan mai tuha mu 'yan uwarki asiri. Ki kaddara ke kan mata ana zina da ita, don Allah tuha mata asiri. Mi a daɗi dan ke take watsa mi a ciki, tuha mata asiri. Eh, har zaki mata nasiha sai bayan babu keke da ita daga keke wance an kai na ga don Allah wance ai tsoron Allah, ba kyau wanga abu ne. Akwai ɗiyawa, akwai kaza ɗiyanki, kuma wallahi na yi miki alƙawali har ga Allah har mutu ba mai jin wagga magana. Za ta mutunta ki, za ta karrama ki. To amma wata bata ganin ba fa, ko labarin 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 na ta jiya, amma kuma shi na ta je tana watsawa don ta zuba mata da mutunci. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.